Shege ka fasa, shege ka fasa ɗan halar sai yanka. Zarata matasa 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa a Hokum. Yau muna 22 ga watan 12 shekara ta 2024. Sunana Alimba Jitami. Na ji ana ta faman cece ku ce ai Kaltum ɗin ma don a ce ni musulma ce shi ya saka na saka wai sunan musulunci ne. Na ce a a a a a a ka ji zuge ta mallaki. Ai sunan Kaltum sunan kafiran Makka ne. Domin Khadija bintu Khuwailid lokacin da ta haifi manzo tana maguzanci, tana bautar Lata da Uzza da tana bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal, tana shan giya, tana cin mushe lokacin da ta auri manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzo ne kawai bai bautar gunki ba, manzo ne kawai bai sha giya ba. Amma da Allah ina so in tambaye ku, waɗanda kuke cewa ai ba musulma bace ba, ina so mu ɗanyi waiwaye a dan tafiya, me zai hana ba za mu ɗanyi ba? Manzo ya fito daga cikin mahaifar kafiran Quraysh, daga tsatson kafiran Quraysh, ya kuma girma a gidan kafiran Quraysh, ya sha nonon kafiran Quraysh. Sai da shekara 40 cif sannan aka sako masa da wahayi. A Hausawa dole sai mun kalli tarihi fa da idan basira. Anya manzon Allah a shekara 40 nan bai taɓa cin nama ba? Wannan nake so na yi warwara ranar Lahadi ɗin nan. Manzo bai taɓa cin nama ba a shekara 40 ɗin da aka saukar man da wahayi? Na tabbata za ku ce a'a ya ci. To me yasa ake ce da Hausawa sun ci mushe? Tunda da aka haifi manzo sai da shekara 40 ba a azumi, ba a sallah, ba a zakka, ba a komai sai aikin haji. Dama kuma kafiran Quraysh suna aikin su na haji. Kuma dabba ba a sa ta gaba gabar a ce bismillah Allahu akbar, domin kafiran Quraysh din san wannan abun ba. To ƙaƙa ne ake ta faman yaudarar 'ya'yan Hausa a firgita su da sunan musulunci. Matasa zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, ya kamata yau Lahadi na ɗan yi muku warwara. Ku sani cece kuce ɗin da Fulani suke mana da sunan addinin Musulunci. Ina so na ja hankalinku da babbar murya. In daɗa jan hankalinku da babbar murya. Ku san me ake nufi da addinin Musulunci. Domin na fuskanci ‘ya'yan Fulani sai cece kuce suke wai ɗan Fodiyo ne ika musulunci, ɗan Fodiyo ika musulunci. A'a, ba ɗan Fodiyo ne ika musulunci ba. Kuma duk abin da nake faɗa ba na ƙwaina sai da zakara. Ɗan Fodiyo bai kawo musulunci ƙasar Hausa ba. Duk wanda ya ce muku ya kawo musulunci to ya yi ƙarya. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, abu ɗaya nake so ku kula ku halkanta da shi. A lokacin da za a yi mana cita da buguzum da sunan addini, ina tsammanin wannan lokacin ya wuce. Yanzu lokaci ne na binciken ƙwaƙwaf, lokaci ne na ƴar tinƙe, lokaci ne na saka hujja da dalili. Idan baka da hujja, baka da dalili, ba mai yadda da maganarka. Lokaci ne da idan kana da hujja ka ɗora kowa iji, ko kuma ka saka kowa i gani. A Fulani suna cewa su Larabawa ne, su Turawa ne, haka Abubakar Riba ya faɗa. To, Abubakar Riba sun ce Uqba bin Nafa shine ko kakansu ko wane ne nasu. To, wani sa'in wata maganar ba ta iya faɗuwa ba sai da hujja da dalili. In ba hujja ba dalili, maganar ba ta iya karɓuwa ba. Ko a gurina, kun san ko ni ɗin ma ina ƙwaina da zakara, amma in ba zakara ba na iya yin ƙwai.
To don haka duk wanda izo ikwai ba zakara ba na yarda da maganarsa. Don haka duk abin da zan yi magana sai na ɗora hujja da dalili. Idan ba hujja ba dalili ba na yin magana, ko da na san wannan maganar gaskiya ce. Uqba bin Nafi shine Fulani suke faman tutiya da shi. Uqba bin Nafi yana cikin ƙaramuta. To ba shakku idan na ga Fulani suna danganta kansu da Uqba bin Nafi, ba mamaki, domin su bayi ne na Uqba bin Nafi ɗin ba, amma ba 'ya'yansa ba, domin 'ya'yan Uqba bin Nafi yana nan a gurinmu. Saboda haka 'ya'yan Hausawa, zancen maguzanci da zancen arnanci da Fulani suke ta faman cece ku ce, ya kamata ku sani. Mahaifiyar manzon Allah ba magujiya ce, kafira ce, arniya ce. Haka mahaifin manzon Allah, haka Halima wacce ta shayar da manzon Allah kafira ce, arniya ce, ta yi bori, ta sha giya, ta ci mushe, ta bauta wa gumaka. Saboda haka kar wannan abin ya takura ku, ya gigita ku, ku jin tsoro, tarihi ne. A Fulani a koda yaushe ina cewa ina ɗora abu da Larabci, idan na translation, idan da akwai ƙarya ko na daɗa ko na rage, ku yanki inda na yi ƙaryar ko na daɗa ko na rage, ku ce a nan kin yi ƙarya. Ku zo mu yi debate. Ina so mu yi a gidan talabijin. Ba kuna ce a ina nake ba, na ɓuya. Ina nan, inuwar ku tafi nesa da ku fiye da ni. In kuka ɗauke ƙafar ku nan nake saka tawa. Wani sa'in ma na ɗauke tawa ƙafar ku sa taku. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Zan zo in wuce ta gaban ku. Amma wata irku ne ba kwa gani na. Gani kuma ba ni da layar ɓata. ‘Ya'yan Hausawa, ku sani addinin Musulunci aƙida ce, addini ne, imani ne, za ku iya canja shi. Ku san ƙabilar ku ta Hausa ta fi addinin Musulunci muhimmanci. Ƙabilar ku ta fi addinin ku muhimmanci. Ƙabilar ku ta fi addinin ku muhimmanci, sai kun imani da haka mu nemo ‘yancin mu. In ba haka ba, za a ci gaba da lugugwita muku ciki a zancen addini addini. Wannan fasikin, wannan ɗan ta'addan, wannan baƙar macen, wannan balakuran wanda ake kira Usman ɗan gidan Sumaye, domin shi ba Fulatani da uwa ake rantsuwa ba da uba ba. ‘Ya'yan Hausawa, kusan ta'addancin da aka yi da sunan addinin Musulunci. Andalus da jini aka kafa ta, haka Zinjibar, haka ƙasar Hausa, ɗan Fodiyo da ya zubar da jinin kakanninku da sarakunanku da iyayenku. Sannan Fulani suka mulki wannan gidajen namu, suke mulki a cikinsa. Hausawa, sai mun kori Fulani, we have no choice. Don haka ina kiran ku kowa i nemi makami i kare kansa. Addinin ku ya ba ku dama. Dokar Najeriya ta ba ku dama, dokar duk duniya ta ba ku dama. In mutum izo gidanka zai kashe ka, ka kashe shi. In mutum ita da makami zai shiga garinku, ku kashe su. Zai shiga ƙauyenku, ku kashe su. Za su shiga kasuwa, ku kashe su. Kar ku bari ai ka kashe ku kamar ƙwari. Hausawa, ku tashi daga barci, lokaci ne na ‘yar ɓaro-ɓaro ya fito. Ni Kaltum Allin Baji ta ba na jin tsoron uban kowa. Abin da nake faɗa yana ƙarƙashin doka. Hausawa, sai kun saki matan Fulani in kuna son ‘yanci. Hausawa, sai kun daina auren matan Fulani in kuna son ‘yanci. Hausawa, sai kun imani ‘ya'yan da kuka haifa da Fulani ba ‘ya'yanku ba ne, domin idan yaƙi itashi za su iya kashe ku. Shehin malami Kacalla Sububu ya faɗa mana tuni, ya ce ko Bahaushe ne isha nonon Bahillata, in suka ce hillancin zai yi, da haka sai ku kiyaye, ku yi kasara kuna duban bakin gatari. In ba haka ba za ku haifi 'yan ta'adda a gidajenku waɗanda za su kashe ku. Za ku haifi fasikai, karuwai waɗanda suke kashewa mazajensu. A shekarar nan kawai na ƙirgo muku matan da Fulani ne aka kama su da zina dumu-dumu a cikin garin Kano. Ɗaya ɗan Jigawa ne ma. Kowa ya ji mijinta ya fito, sai ta aje ɗanta a gurin sana'a ta tafi tana zina da wani a gidansa na hutu. Bafulatana ce, mun ga Bafulatana da ta kashe farkanta, ita Bafulatana, mijinta Bafulatani, farkan Bafulatani, shiru kake ji, malam ya cinye shirwa. Saboda haka na fito ne a wannan rana ta Lahadi na ɗan yi warwara. Na faɗa wa duka waɗanda suke ce min ni kafura ce, ni arniya ce, ba addini nake magana ba ni. Abin da na ga dama shi zan. Allah isa yau in tafi waje tsirara.
Ba abin da idame ku da ni. Who cares? Ina da right ɗin da zan yi abin da na ga dama. Addini, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Kaltum Alim Bajitami, in a ce Dan Fodiyo ne ika musulunci ƙasar Hausa, wallahi ficewa zan. Kuma wallahi ba ficewa zan yi a zuci kawai ba, sai na fita gidan talabijin na ce na fi ƙarfin in shiga addinin 'yan ta'adda, ba zan addinin da Dan Fodiyo ya kawo ba. To amma sa'ad da aka ci ba Dan Fodiyo ya kawo musulunci ƙasar Hausa ba, musulunci yana da shekara fiye da 1200 a ƙasar Hausa. Albani Zaria tuni ya yi warwara. Saboda haka 'ya'yan Hausa a daina lugugwita muku ciki da sunan addini. Addinin musuluncin kansa ƙabilanci yaɗa shi. Addinin musulunci ƙabilanci ne yaɗa shi. Waɗannan ƙaramutan su ne suka kashe dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kashe al'ansar, kuma suka yi kazina da matan al'ansar a kasuwa kamar yadda Turji da Aleru suke yi. Sun gaji lakuranci. Lakurawa ne da ƙaramuta. Ai ga shugaban Lakurawa ɗin nan Ahmadu Kofa, ga kuma mafiti nan na Mali wanda aka tasa ƙesa na ma an same shi an harbe min shege an kashe shi. Ina kiran mutane, ku sami yan ta'adda ku daina wani kora su, ku kashe shegu, ku kashe su duk wanda za a yi, ku kashe su. In an kashe daga nan a zo a tattauna, amma kar a ɗaga kafa. Bahaushe da kai da ɗan ta'adda ba bam bam bam, abinda za ka yi kenan, kar ka ɗaga kafa. Wa'annan fulanin fa da suke cikin gari su ne 'yan ta'adda na gaskiya, irin su Abdallah Abdallah, irin su Shafi'u ‘yan Bello, irin su Khalid Kaduna, irin su Hasiya wacce yanzu kun ji ta canja suna wai Jummai 'yar Hausa. Kaji la'antacciya, kaji wacce Allah ya la'anta, domin Allah ya la'anci mutumin da zai bijirewa kabilarsa ya shiga cikin wata kabilar. Allah ya la'ance ki. Irin su Tijjani Imam, irin su Aliyu Ammani, irin su Yakubu Ɗan Doto wanda ike buɗe live yake barin Fulani suke cin mutuncin Hausawa, yake wa Hausawa izgilanci, wanda kakansa yana da hannu dumu-dumu a ta'addancin nan. Mun ji ai an ce sarakunan gargajiya, ya ce shi ba sarake ne, ubansa yana da hannu a ta'addanci. Sai dai muna fata Allah isa 'yan sa kai a yi sa'a a kama shi da laifi dumu-dumu, ku harbe min shege, ku ja shi a ƙar yadda kuka ja su Bubu Kacalla a ƙar. Uban Yakubu Ɗan Doto, Allah isa a kashe shi. In dai an kama shi da laifi dumu-dumu, ku harbe min shege, ku ja gawarsa a ƙar kamar kare. Yakubu Ɗan Doto, ƙaryarka ce ta ƙare. Live ɗin da na fito ya gigita ku, ya rukuza ku, ya rusa ku, kuna zancen wai ni arniya ce, ni kafira ce, har kuna ce wai ni yar Mali ce. To ai ni abin alfahari ce, ni da yanzu a ce min ni yar Mali ce, wallahi abin alfahari ne, domin ina da asali, ina da tushe kenan, ina da tsatso, kuma mun ci uban Fulani. Kuna baƙin ciki da Mali domin shekaru 5 kacal da wuce ko ma 4. Jiya wani yake ce min hajiya 4 ne bai 5 ba. Na ce Allah ya ce wallahi, na ce to ai ban sani ba, a ƙara min haske. Ya ce 5, wanne irin 5 kike magana? Na ce ban in ce 5 ɗin, ai ba damuwa, ai da a rage gwara a daɗa. Ya ce min a shekarun nan 4 da wuce duk wani manya-manyan mukamai yana hannun Fulani, daga shugaban ƙasa, ministan tsaro, ministan kuɗi, ministan al'adu, ministan ilimi, duk abin da kuka sani. Ambasadoji gaba ɗaya da suke ƙasashen duniya kashi 99 cikin 100 duk Fulani ne, yau babu su, an tasa su, an kore su. Mufti wannan yake kaman wannan ɗan iskan mazinaci Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, da kuma ce wannan mazinaci ne. In kuna son ɗora muku hujja. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto mazinaci ne kuma ɗan ta'adda, duk ta'addancin da ake a ƙarƙashin ta'addancinsa ne ake. Na ji an ce wai kun ɗan yi ƙwarya-ƙwaryen taro, wai ku saki ƴaƴanku su fito social media akan na su fito TikTok akan na fito aika attacking ɗina. Kai kai balakure, kai ɗan ta'adda, kai fasiki, kai ɗan giya, Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, na fi ƙarfin ka, ba za ka iya da ni ba. Abin da nake so da ku, ku je ku yi ƙwarya-ƙwaryen taro, ku haɗe naku ya naku fice ku bar ƙasar Hausa, domin wallahi tallahi sai mun kore ku. Fulani dariya ce ta kama ni. Ai abin da nake so in faɗa muku, ku sani ni a cikin liberty, a cikin kwanciyar hankali na nake. Ai ba ta nan, ba a san inda take ba, tana Sudan, tana Kamaru, tana Faransa, tana Chadi, tana Burkina Faso, tana a'a.
Ina Jalla Babbar Hausa yanzu yanzu nan na balwarki walkiya zan ce na kasa ma pronounce din in English. Kun san I don't speak English very well. Kun san ni I like to speak Hausa saboda ni ai Bahaushiya ce. An ce jahila ce, ba kome, zan yi yaƙi da jahilci. Ina cikin Kano, Jalla Babbar Hausa, yanzu yanzu nan na bar walkiya. Ku je ku tambayi 'yan walkiya su nuna muku kamera, za ku gani. Saboda haka ku daina wani ƙarye-ƙarye, Yakubu Ɗandoto. Kuna attacking ɗina da zancen musulunci. Yanzu ba Fulatani in ban da rashin kunya, waɗanda kuke zina kuke luwaɗi a kabarin Ɗan Fodiyo, za ku yi zancen addinin musulunci? La'ana talla ala Ɗan Fodiyo. Na ji ka ce wai in na ƙara zagin Ɗan Fodiyo sai kai sati kana zagina. Yau ai hanya ka nake so. Yo an in ba a zagina ma ganin nake aiki baya kyau. Allah ya tsine wa uwar Ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar Ɗan Fodiyo. In baka tsine min ba, Allah ya tsine uwar da ta haife ka, Yakubu Ɗan Doto. Mutsiyaci. Ai ku ne jikokin waɗanda suka farma jami'ar Ɗan Doto, suka ruguza, suka kashe ɗaruruwan malaman addinin musulunci na Hausawa. Jikokin waɗannan ɗin ne 'yan ta'adda. Shegu Lakurawa. Wannan ƙwarya-ƙwaryen taro da kuka yi, wai yanzu za a saki Fulani a social media su buɗe live live saboda maganganun da nake na ebo Hausa. Amma kuma abin da ya birge ni, wani sarkin Fulani, jiya na shiga dandalin Fulani da lambata ta shiga rubutu, sai shi mai shirin ice, yanzu muna so mu tambaye ku, waɗanda suke zagin Ɗan Fodiyo Hausawa ne ko ba Hausawa ba ne? Kuma in Hausawa ne, 'yan arewa ne? Kowanne ita bakin albarkacin bakinsa. Shi wannan inda ya birge ni, kun ga na faɗa muku na fi yadda da 'yan ta'adda waɗanda suke da makami. Ban yarda da 'yan ta'adda da suke shirya ta'addancin ba. Su waɗannan irin su Yakubu Ɗan Doto, ai kannukan farautan 'yan siyasan Fulanin ne su a nasu ɓangaren ta'addancin daban ike. Uban Yakubu Ɗan Doto ɗan ta'adda ne, yana da hannu a kisan Hausawa da ake yi. Saura wani shegen ya fito ice min ba shi da hannu, yana da hannu, da hannunsa dumu-dumu, domin ai bincike ne i tabbatar. Da ce Allah mata. Abin da nake so ku gane a nan, duk abin da na faɗa sai na ɗora muku hujja da dalili. Tsaya kan tafiyar ta yi nisa, an koma in je in ƙwaƙwalo muku hujjata da dalili na. Uban Yakubu Ɗan Doto ɗan ta'adda ne, yana da hannu a kisan Hausawa. Ni Kaltum Alim Bajitami ni nake faɗa in ke daɗa faɗa. By the way, na ji kuna ta faman cewa hatsari na ya fi na Bello Turji. Tabɗijan. Aiki ga mai ƙare ka, a ci gaba da gashi. Daular Ɗan Fodiyo kuke so ku kafa. Raba Najeriya kuke so ku yi. Yanzu Hausawa sun tashi, Yarabawa sun tashi, Iba sun tashi, 'yan Middle Belt sun tashi, kuma muna aiki kafaɗa da kafaɗa. Ƙasar Hausa, ƙasar Yoruba, ƙasar Ibo, Middle Belt. There are no Arewa. Nothing like Arewa. Ba mu da Arewa. Shehin malami, me kakannin Ɗan Doto suka yi? Kakannin Yakubu Ɗan Doto me suka yi wa Hausawa a jami'a ta uku a Afirka? Me suka yi? A bani labari.
A cikin ƙasar Katsina ne aka samu jami'a ta uku wanda suka shahara a duka nahiyar Afirka.
Da kyau.
Jami'a ta uku daga cikin manyan jami'o'i na Afirka.
Jami'a Eh, na Afirka wanda suka jami'a. A wancan lokacin.
Na'am.
Ita ce jami'a 'yan ɗoton daji.
Jami'a to ai ko wannan muna ga ba kasafai ba ake jin ta.
A yau mutane.
Jami'ar mi take?
Ta 'yan ɗoton daji, jami'ar 'yan ɗoton daji. Amma wannan jami'a Eh.
Ɗoton daji. Ni kaga na karanta tarihi yau ne taɓa jin wannan kalmar ma.
'Yan ɗoton daji.
Na'am.
Abin da yasa ake ce mata 'yan ɗoton daji don yanzu ta mutu. Wurin ya zama.
A ina ta yi zama?
Bello ya ƙone ta. Muhammad Bello ɗan Usman ɗan Hudu shi ya kunne ta saboda akwai malamai shahararru wanda ba su yarda da jihadi ba wurin ya ƙone ta ya kashe su.
Bello. Na'am.
Kaji ko?
Na'am. Ita a ina ta yi zama?
Cikin Katsina ne.
A Katsina
Ta Najeriya.
Ta Najeriya, na'am. Na'am. Jami'a 'yan ɗoton daji.
Eh.
Na'am.
Bayan jami'ar Al-Azhar ta Alƙahira da ta Tumbuktu sai ta 'yan ɗoton daji ta
Ta Alƙahira.
Yakubu Ɗan Doto, muna da labari a lokacin da aka naɗa Aleru, ubanka ya je wannan naɗin na Aleru.
Ubanka ya je wannan naɗin na Aleru, ubanka yana da kyakkyawar ilaƙa da Bello Matawalle. Ubanka Yakubu Ɗandoto yana da kyakkyawar ilaƙa da Bello Matawalle. Don haka ka kiyaye ni na kiyaye ka. Shegu, ba 'yan Najeriya ba ne ku, korar ku zami. Fata-fata za mu kore ku. Ka nemi zancen musulunci ko?
A 'yan ɗoton daji malamai makaranta ƙur'ani ɗaruruwa aka kashe can saboda su yarda da
Saboda suna da saɓanin ra'ayi da masu jihadi a wannan lokaci.
Kenan harkai ba na musulunci ba ne, ba wai uwan gasu ba.
Alhamdulillah, wannan magana mun ji Naja'atu ita ma ta faɗi gaskiya, da yake ita ma 'yar ta'adda ce. Ta faɗi gaskiya. Ta faɗi gaskiya, ta ce ita tana tausayin ‘yan uwanta. Tana tausayin su. Tana tausayin Bello Turji. Ta ce kuma ɗan Fodiyo jihadin da iyi a waɗanda suka taimaka mar har da waɗanda ba musulmi ba, in ji Naja'atu. A ba ku san da wacce kuke magana ba ne, matsalar da kuka samu da ni, ba ku san da wacce kuke magana ba. Da kun san da wacce kuke magana, da kun yi lissafi sau 1000 kafin ku ce za ku tunkare ni ku yi magana. To jahilai ne ku. Jahilai ne ku. Za mu ji Naja'atu ta ba mu labari. Za ta kare kakanta ƙasur gumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo.
Juyin juya hali. Duk duniya kalilan ne, amma kalilan ɗin nan suna fitowa ne bayan bala'i ya kai bala'i, bayan wahala ta kai wahala. Duk revolution ɗin da aka yi a duniya, da je ka karanta, ne ɗaliban tarihi ce. Kai, ko revolution ɗin Usman Dan Fodiyo, ai zalunci ne ya kai zalunci, wahala ta kai wahala. Usman Dan Fodiyo yana alƙali a kotun, yana alƙalin alƙalai ma ya fita. Ai abin da ya fara yi shine ya fita.
Kun ji wannan 'yar ta'addar Naja'atu take magana, wai Usman ɗan Fodiyo yana alƙalin alƙali, ɗan cire, ɗan zina, fasiki wanda ika zina da matan aure. Naja'atu, waɗanda suka kashe fa ɗan Fodiyo Fulani ne. A zinace-zinacensa suka yi ma dukan tsiya. A jihadin ɗan Fodiyo ba na musulunci ba ne, wani irin jihadi? A ta'addanci tun jama'a jihadi ike, Shekau ma jihadi i. Naja'atu, Yakubu ɗan Doto, dukan ‘'yan kaɗanya zan muku, ba kun ce za ku buɗe shafuffuka ku min dukan ‘'yan kaɗanya ba, na fi ƙarfinku.
Ya dinka huɗu ba akan me? Ba rigima ya dinka yi akan sai ka musulunta ba, no, ba magana.
Da kyau, ba rigima ika yi akan sai ka musulunta ba, no. Kun ga ba yaƙin musulunci ba ne, yaƙin neman mulki ne. Ku biyo ni a hankali, wannan ita ce ‘yar iska Naja'atu. Karuwar siyasa ba. Ai kun san karuwanci iri-iri ne, ba ina nufin karuwa wacce ta buɗe gida ta ake zina da ita ba, karuwar 'yan siyasa. Munafuka, duk wannan fafutukar da kuke ku kare ɗan Fodiyo, Naja'atu da haiki tunkare ni in kin isa, in ke mace ce da kin tunkare ni.
Ba haka bane. An yi amfani da musulunci ne a matsayin ideology din da suka yi amfani da shi.
Da kyau, an yi amfani da musulunci ne a matsayin ya Allah, ya Allah, Allah ne maka godiya. Don ku sani, Yakubu ɗan Doto, ɗan Fodiyo da kace wai ina zagin uwarka, ina zagin sa zaka zagen, wannan shine tsinannen albarka wanda yi amfani da musulunci, ga ta nan jikarsa ta faɗa. Karuwar 'yan siyasa ta faɗa. Ci gaba.
Ban haka me ya haɗa shi yaƙi da ɗan Doto?
Exactly. Ba musulunci ba ne. Ta ce me haɗa shi faɗa da 'yan Doto? Kun ga 'yan Doto? Gashi nan na ɗora ɗaruruwan malaman da aka kashe. Jami'a ta uku aka ruguje ta, aka ƙone ta, mai ginin iyi, mai isa ba a bar ginin ba. Naja'atu, godiya miki, na faɗa miki na fi yadda da ku 'yan ta'adda da waɗannan 'yan ta'addan da suke ɓuya. Jikar ɗan Fodiyo, ba ni labari.
Ɗan Doto santa ce ta Islamic learning a lokacin.
Ɗan Doto santa ce ta Islamic a wannan lokacin. Kun ga ba musulunci aka yaƙa ba, ba addinin musulunci aka yi ba, a'a musulman aka yaƙa akan ana son sarautar su.
Naja'atu Muhammad, zan mayar miki martani naki mai zaman kanki, amma na haɗa ki da ɗan doto ne don in ci uban kul'ada waje.
To me ya haɗa shi rigima da Fulani? Fulani sun yaƙe shi.
Me haɗa shi rigima da Fulani? Fulani sun yaƙe shi. You right. You absolutely right. Fulani sun yaƙe shi. Absolutely. Fulani sun yaƙe shi. Saboda fasiki ne, mazinaci ne. Ai na sha faɗa na ce Fulani ne suka yi wa ɗan Fodiyo dukan tsiya, suka karya shi a Kwankwaso. Ya je yana zina a bukkar Fulani. Budurwa ce aka kai as usual, yanda isaba in an aure a ɗaura namiji ai zina da matarsa a gabansa. Ya afka gurin amarya ba Fulatana yana zina da ita, samarin Fulani suka yi ma dukan tsiya, suka karya shi a Kwankwaso, suka jefar da shi a gindin dashi. What? Na kasa samun wani wanda zai fito ya karyata ni. Ɗan Fodiyo mazinaci ne, fasiki ne, ɗan ta'adda ne, kuma ga gaskiyar yanzu ta fito.
Yes, Fulani sun yaƙe shi.
Yes, Fulani sun yaƙe shi. Amma duk da hakan waɗannan Fulanin waɗanda ba san addini ba, ba san musulunci ba, ba san kiristanci ba, ba san yahudanci ba, waɗanda suke bautar wuta, sun dafa wa ɗan Fodiyo ya yaƙi al'ummar Hausa. Ko Hausa an za ku tashi ku tashi, in ba ku tashi ba ku je ku yi ta bacci.
To me maganar ita ce, in ka duba dalilan da isa suka yi jihadi, ai sun ba da dalilai.
In ka duba dalilan da isa suka yi jihadin, ai sun ba da dalilai. Ita yanzu ta riga ta yi mana wara-wara, ba zancen addini ba ne, ba zancen musulunci ba ne, Fulani ma sun yaƙe shi domin fasiki ne. To amma ku biyo ni a hankali ku ji abin da Naja'atu za ta faɗa.
Ɗaya daga cikin corruption. Affluence.
Corruption, corruption wanda Najeriya bata san corruption ba sai a hannun Sardauna, wanda Sardauna ya yi sata yana kurkuku, an ɗaure shi, aka fito da shi, aka ba shi firimiyan Arewa. Ci gaba jika ɗan Fodiyo, ci gaba jika ɗan ta'adda.
Sarakunan, a tara dawakai, a bidi'a, a abubuwa dai.
A tara dawakai, ai bid'a, ai abubuwa ne. Jama'a ku koma shafin Fulani inda suka ɗauki dawakai da al'adunmu suke nuna a shafin, suke cewa wannan ita ce al'adar Fulani. Naja'atu, in a garin gyaran gira kin fatsole ido, yanzu idon ki saura ɗaya a gurina, in baki wasa ba na makanta ki. Tsaf, yanzu ne na miki ido ɗaya. 1-0 ni da ke. Naja'atu, ai kina da harshe, marar kunya ce ke, zaki ci mutuncin kowa a ƙasar nan. Me yasa kika kasa fitowa ki tunkare ni? Ni Kaltum Allin Baji ta mu kanwar ki ko ma yarki. Shekara 70 kika ce. Shekara 70 kin haifan. Ki fito in kin isa, 'yar ta'adda, karuwar siyasa wanda ke so ki kare kasurgumin ɗan ta'adda, fasiki, mazinaci ɗan Fodiyo. Ki fito.
Na zalunci, a ƙwace wa talaka dukiyarsa, a ƙwace masa abin da ya noma da sauransu.
Kun ji, Naja'a ce take zancen a ƙwace wa talaka dukiyarsa, a ƙwace masa nomansa, inda noman ma yanzu igagara. Inda Bahaushe yanzu in yi noma sai ya biya haraji, in zai ebi amfanin gona sai ya biya haraji, in ta kai ta kawo ma a sa mar wuta a abincin, abincin ya ƙone ko a tura mar shanu. Naja'atu la'anatalla alaiki. Ci gaba.
Sarakunan wancan lokacin.
Sarakunan wancan lokacin kuma yana magana cewar mata an mai da su kaman tukwane. Utensils ya ce. So an mai da su ana amfani da su, a zubar da su.
Naja'atu, gaskiya ke la'antacciya ce. A wannan ƙarnin lokacin Buhari, ƙarni na 21, ɗan uwanki Fulani suke ɗiban matan Hausa suke kaiwa masallaci suke yin fyaɗe. Ci gaba karuwar 'yan siyasa. Ci gaba jikan la'antacce ɗan Fodiyo.
In an gama amfani da su. So in ka duba dalilan, kuma akwai waɗanda ba musulmi ba da suka shiga cikin sojansa. Oh yes. Ka gane? To
akwai waɗanda ba musulmi ba waɗanda suka shiga cikin sojansa. Kun ga daga yau dai zancen cece ku ce a zancen wai yaƙin musulunci ne, musulunci, musulunci, ga gaskiyar ta fito. Na faɗa muku, na fi yadda da 'yan ta'adda waɗanda sun ai ita Naja'atu wuya ce te wuya tuƙiƙi. Na faɗa muku wanda ike so san Fulani izo guri na in bashi bara. Bara ce na gada Ku zo in ba ku bara, ku taho da garwashin wuta in barbaɗa muku, ku saka inda kuke kuwa Fulani sun fito suna atishawa. Domin ni na san makwantar Fulani, kuma ni nake musu tuƙuƙi su fito. Naja'atu, wuya ta wuya, wuya ta wuya, azaba ta azaba, duka takaddun Fulani sun ƙare. Malamai da suke yaudara mun ruguza su, 'yan siyasa ba za su iya ba, 'yan social media sun kasa, ke kuma yanzu kin fito. Naja'atu, sai dai kuma kin fito a lokaci ba daidai ba. Akwai kanwar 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 ki Kaltum Alimbaji Tami wacce za ta ragargaje ki, ta ƙaryata ki da hujja da dalili. Ci gaba, 'yar ta'adda, 'yar ta'adda, ci gaba.
Amma mutane yanzu kaga so Usman Dan Fodiyo ba da ba kuma yadda aka dinka yi ai ba
Ku kula, Usman Dan Fodiyo ba da ba ta kasa. Yana cikin in ka san ilimi na sanin maƙaryaci, in ya zo zai magana ba zai iya fito da ita ba. Usman Dan Fodiyo da ba ta kasa. To tsaya ku ji abin da za ta faɗa.
Zuwa ya dinka yi gari gari ya cinye wannan. No, tun da suka fara sai Kano ita ma sai ta butulcewa sarkin.
Yanzu ke yar iska Naja'atu, karuwar 'yan siyasa, Muhammadu Alwali ya ma bar fagarin Kano, ya fice ma kwata-kwata, suka bi shi a birin-birin tsakar dare, suka yi kacaccaka masa masu, suka sa takobi suka filla kansa. Ka akwai in aka ce ba Fulatani ba Fulatani ne, amma Naja'atu kin yi ƙarshen ɗan kifi. Wannan kakatin da kika kai lokacin Buhari akan yaƙi wainar ki a yaƙi garin ki a waina ne. A wannan lokacin kina ganin Bola Ahmed Tinubu zai baki wani mukami na ministan tsaro ki ci gaba da kashe Hausawa. Ai mun san sirrinki. Bola Ahmed Tinubu muna tare da kai, ka shekara 8 ɗinka cif. Ƙaryarki ta ƙare. Maƙaryaciyar banza, ci gaba.
Ya ce a mu ma ba mu yarda ba, sai su je su karɓo tuta daga gudun Usman Dan Fodiyo, shikenan sai a kawo musu gwamna. You understand?
Kaji, sai a kawo musu gwamna. Mutumin da ake cewa ƙasar musulunci ce ana kawo malamai mahaddatan Ƙur'ani, gwamnatin musulunci ce. To yau ga Naja'atu ta faɗi gaskiya ta warware. Naja'atu, thank you so much. I really appreciate it. I know you speak English very well, but in this point, you fail. Continue.
Sai ta zama kamar ita ce resident.
Resident.
Sauran guraren gwamnati.
Sokoto was a resident of terrorist Fulani jihadis. Wow. Continue.
Ka gane? So, amma garuruwan su suka dinka butulca. Sai kuma in kawo ka nan kusa. Lokacin
Okay, za ta kawo lokacin manzan Allah. Ta ce lokacin sarakunan Hausawa an mai da mata kamar tukwane ana amfani da su. Kuma mun san sarakunan Fulani idan Bahaushe ya yi aure sai ya aiko 'yar an ɗauke ta ta yi sati 2 a gunsa yana amfani da ta, ya mai da ita mace. A wannan lokacin ‘yan uwanki Fulani kin ji abin da suke.
Saurari jawabin ɗan majalisa, memba na House of Assembly na Sabon Birni, mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza. Memba ne na House of Assembly yanzu, karanta memba na House of Assembly. Ya faɗi sunan wani ƙauye, ce akwai wani ƙauye da an ka zo an kama mata, an ka shigo da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Zamanin wa an ka yi zina da mata cikin masallaci? Zamanin Muhammadu Buhari. Har mu mutu mu bar duniya ba mu barin faɗan mai wannan zamani ne an ka yi zina cikin masallaci da matan mutane. Don ka biya albarka wannan mulki.
Naja'atu, duk abin da kike nema na zancen zaki yaudara da sunan mulki, wannan ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu ba, Naja'atu. A wannan lokacin da kike maganar wai an mai da mata, to ko ba mata ba, yara ƙanana ma ba ku basu ba, kuna ɗiba ku yi luwaɗi da su. Kin ji abin da a wannan ƙarnin ‘yan uwanki Fulani suke wa Hausawa.
Yawa, kuma suna ji ma kunnen, suna ji abin da ake wa mata. Mace yanzu ga wata nan tana kuka, ta ce an kama ‘yar uwarta. Ƙato bakwai sun kawa ‘yar uwarta fyaɗe, kuma sun kai bidiyotin sun ka tura ma ‘ya'yanta. A wa mace fyaɗe ƙato bakwai, kuma a yi bidiyotin a tura ma ‘ya'yanta, me ake nufi? Me ake nufi?
Naja'atu, ina fata za ki fito ki bani ansa. A wannan lokacin, Naja'atu, ba ma mata ba, yara ƙanana Ba su tsira ba, malamanku na Fulani suna luwaɗi da su, kuma suna tura a yi luwaɗi su karɓi kuɗi. Tsaya ki ji jikokin ɗan Fodiyo me suke yi kuma a Sokoto ɗin resident. Let go resident of Fulani terrorists. Let go.
An cafke wani malamin makarantar allo da ke yin luwaɗi da bayar da haya almajiransa don a yi luwaɗi da su a Sokoto.
Let go.
Ɗaliban wata makarantar allo a unguwar Arkilla da ke jihar Sokoto sun tabbatar da malaminsu Murtala Mode yana tura su a yi luwaɗi da su. Ɗaliban da shekarunsu ya kama da ga shekara 4 zuwa shekara 15 sun ce malamin yana kuma karɓar kuɗaɗe daga wajen wasu mutanen domin tura musu yaran tare da yin luwaɗi da su ta ƙarfi da yaji. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito malamin Murtala Mode ya amsa laifin tirsasa ɗaliban nasa wajen yi musu luwaɗi ta ƙarfi da yaji. Sai dai ya ce yara uku kawai ya taɓa tirsasawa domin yin luwaɗin da su. Yara shida ne dai suka tabbatar da malamin yana musu ta ƙarfi wajen yi musu luwaɗin. Da yake bayani, malamin makarantar allon Murtala Mode ya ce ƙaddarar Allah ce ta sa hakan ya faru. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Litinin 27 ga watan 5 na shekarar 2019, kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Ibrahim Kauje ya ce ranar 22 ga watan Mayu wani lauya da ke aiki da hukumar kare haƙƙin bil'adama ne ya kai ƙarar malamin zuwa ofishin 'yan sanda da ke Arkilla. Daga nan ne aka tisa ƙeyar shi zuwa shedikwatar 'yan sandan jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa ɗaliban mafi yawa daga cikinsu sun fito ne daga jihar Zamfara, inda ya
Daga jihar Zamfara an kashe uwa, an kashe uba, an kawo akan su ilmantar da su, shi kuma ya mai da su kamar karuwai.
Tabbatar da malamin ya mayar da yaran kamar karuwai marasa 'yanci kafin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta kai ƙararsa. Ya yi kira ga iyayen yara da su daina saka 'ya'yansu a makarantun allon da ba sa kusa da su. Daily Nigerian ta gano cewa 'yan sandan sun rufe makarantar allon.
Naja'atu Muhammad, ina fata za ki ji. Kin ce ɗan Fodiyo akan mata ana wulaƙanta su ne. To tsaya mu zo mu ji addinin ɗan Fodiyo, mu ji me ake a Sokoto yanzu. Duk ran Alhamis addinin ku na Fodiyanci. Shehin malami, ba mu labarin Hubbare.
Ku sani cewa ita matsalar Hubbare, wallahi ko bayan shirkar da aka yi Hubbare ko ba wannan shirkar ba, ya kamata a ce an ɗauki mataki ga Hubbare. Saboda ni duk ranar Alhamis babu abin da ake sanadiyar Hubbare in ba fasadi ba. Akwai kasuwa da sunan kasuwar Hubbare wanda saboda tare ma titin da sun kai na ƙofar shiga Hubbare an ka ƙara ba su, an ka maishe su wajen tsohuwar kasuwa. Duk ranar Alhamis babu abin da aka yi in ba zinaci zinaci da ɗayan mutane ba. Babu abin da aka yi in ba zina. Yarinya ɗiyarka za ta ce ma ta yi kasuwar Hubbare, ta yi ta tun ƙarfe 8 na safe sai marece. Mai so ya zo ranar Alhamis ya ga bala'in da aka yi. Yarinya nawa an kawa ciki da sunan Hubbare, yaro nawa an ka lalata da sunan Hubbare. Mu yankin mu.
Naja'atu Muhammad, wan su ne jikokin ɗan Fodiyo da kike so ki kare. Kan ɗan halar igaji gidansu, kowane tsuntsu kukan gidansu ike yi. Jikokin wa'ancan sarakuna suna cikin daraja da mutunci. Kwanan nan kuka kashe ɗaya daga cikin sama, kuka ce kuma kun kashe banza. Wannan shine addinin da kuke yi, wannan shine addinin ɗan Fodiyo yi. Ɗan Fodiyo ya yi zina, ya yi luwaɗi a masallaci. Abin da Turji da Aleru da Dogo Gide suka yi gado ne na ɗan Fodiyo. Naja'atu, abin da nake so in ja miki hankali, kin tsufa, ni in ne shekarun ki gaskiya ba zan yi wani gwagwarmaya ba. Domin nan gaba ina da shekaru masu yawa har in kai shekarun kin ce shekaru 70. Kai! Wow! Zan yi a'a, akwai gwagwarmaya domin na ga Naja'atu yar shekara 70 tana gwagwarmaya. Matasa, ku kwantar da hankalinku. Mama Kaltum za ta daɗe tana gwagwarmaya. Allah dai ibada nisan kwana shekara 70. Allah ka bani nisan kwana in yi shekara 70, amma a wannan lokacin Fulani an gama da su. Naja'atu, biyo na a hankali, mai zamani ya fi mai laya, da 'yar zamani kike magana, ke kin tsufa.
Kuma nan an ka haifi ubana, nan ni tashi. Mafi yawan masu maganganun akwai kilomita sama da 5 tsakaninsu da Hubbare, kuma waɗanda ka ba su labarin ba amintacci ba ne, don na ji an yi hira da wani shugaban yan bidi'a. Kusa abin mamaki, wai sai ce bala'o'i, wai shirkar da aka yi Hubbare cikin kashi 100, wai an bar yin kashi 80, kashi 20 a saura.
A'a, ni ban yarda a daina shirka ba, domin Naja'atu ma ta tabbatar ba yaƙin addini ba ne. Akwai waɗanda ba musulmi ba a Fulani sun shiga, kuma Fulanin su suka yaƙi ɗan Fodiyo ɗin a wani ɓangaren saboda zinace-zinacen sa kai la'anatan la'ala ɗan Fodiyo.
Wallahi ƙarya shi kai.
Mai son ya gano haka, ranar Alhamis ya zo bakin titi na gidan haki ya ga yadda Hillani ke tahowa da Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya suke tahowa da galam galam. Ka zo rijiyar Shehu ka gani, tsakaninku da Allah ana ɗobo ruwan rijiyar Shehu da galam ana tafiya da su har yanzu ko ba a ɗobowa? Abinda zai nuna muku haka, mafi yawan masu bayani in ka saurari bayanansu za ka fahimci cewa wasu sun ka faɗa musu bayanan da ba na gaskiya ba. Don mafi yawan masu bayanan akwai waɗanda ka cewa da ana gina amma yanzu an ɗauki mataki an bar gina. Tun asali ba wai kowane kabari an ka zo aka ginewa ba. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Wasu ɗaiɗaikun kaburbura na an ka gine, daggare su babu wasu da ake gina. Amma ina bala'in take? Ya kamata ku sani cewa ita hubbari ba ko makabarta ta ba.
Naja'atu, na gode. Thank you so much. I appreciate it. Because you help me, you enlighten me, you tell the people the truth. Dan Fodio is a terrorist. Ba abin da haɗa da musulunci. He used religion to deceive. I don't know, to deceive who? To deceive himself. Saboda mu yanzu ba mai yaudarar mu. Kakanninmu an yaudare su, amma mu yanzu ba za a yaudare mu ba. Yakubu ɗan Doto, kaga wannan ita ce Naja'atu, wacce a kowane ɓangaren tafi ka ilimi, tafi ka gogayya da ɗan canjinta a aljihunta. Domin na yi bincike, tana da kuɗi. Ha! Naja'atu, ni kuma 'yar almajirai ce. Hannu a baka, hannu a ƙwarya. Za ki iya fitowa ki tunkare ni? I dare you. I challenge you. Naja'atu, I dare you. I challenge you. Naja'atu, I dare you. I challenge you. In kin isa ki fito ki tunkare ni. Ke mace ce Bafulatana, ni kuma 'yar ƙabilar Hausa. Kin san mu Hausawa muna alfahari da mu Hausawa ne. Amma ku kuna baƙin cikin ku Fulani ne. Naja'atu, ba ku da ƙasa ko taku ɗaya a ƙasan nan. Shehin malami, to me hubbara?
Me yasa nace ba makabarta ta ba? In ka ce makabarta ta, in dan uwanka ya mutu ka shi a kai shi hubbari. Wallahi in duk shi ka karantar da Sakkwato ba a sa shi wurin nan.
Naja'atu, kin ɓata rawarki da tsalle. Da kaman yaudarar da kika yi mana, kin daɗe kina yaudarar mu. Da kin ja baki kin shiru, da wallahi ban miki magana ba. Amma neman ki wanke ɗan Fodiyo ɗin nan shi isaka. A duk ƙasashen Hausa babu inda babu Hizba. Jigawa, Katsina, Kano, Zaria, Zamfara, Kebbi. A Sokoto babu Hizba. Saboda me? Saboda fasikancin da ƴan uwanki suke yi. Ko da ke ku a gurin ku ba fasikanci ba ne, don ku gaji aure ba, mazinata ne ku. Yanzu ke ce zaki zancen ana amfani da mata. Al'adar ku Naja'atu ba kwa aure. Da za ki je ki bincika uwarki ya cire ce. Da za ki je ki bincika kakarki ya cire ce, domin ni ba zan ce ubanki ba, saboda ku ba ku alfahari da uba, da uwa kuke alfahari. Naja'atu, mai gida da gilas ba a jifan mutane da dutse, sai in raga-raga da gidanki. Ni 'yar zamani ce, kuma ni da kika ganni nan, abinda duk kike tunƙahu ina tunƙahu da shi. Ke abinda ma ni nake tunƙahu, ke baki isa ki tunƙahu da shi ba. Domin ni zan fito a yau in bugi ƙirji in ce ni 'yar ƙabilar Hausa ce. In ce kuma yau in siyasa Bahaushe ya fito mu ce ba ma son ƙuri'un Fulani, kuma za mu kai gaci. Ina ƙalubale in ƴar halacce a cikin uwarki da ubanki ki fito ki ce ba kwa son ƙuri'un Hausawa. I dare you. I challenge you. Ku fasikai ne. Yanzu ke za ki zancen mata wanda a al'adar ku namiji zai kalli mace ta bi shi ta haifi 'ya'ya shegu. Naja'atu, ke kin tabbatar uban da kike ce ubanki ubanki ne? Ki je ki buɗe kabarin ubanki. Ki sa a kankaro miki ƙashin bayan ubanki, ki DNA test, za ki sha mamaki. Domin uwarki in ta ɗauro a waje ta cikinki. Da gaske nake, duk wanda ya ce zai wanke ɗan Fodiyo, da gaske nake. Ba ki da labari Abubakar ya halatta jini na? Shehin malami, na ce a Sakkwata babu Hizba. Na ji an ce wai ƙarya nake.
Ana ko magana an yana wai ana rikici da 'yan Hizba. Munan Sakkwato har yanzu Hizba ta ki samuwa. Missa saboda manya adda ra'ayi da ka ai Hizba.
Saboda 'yan an yi hizba yaran su za a kamowa. Ga 'yan mata nan suna tasowa da Kaduna da Jos da ina sun yi best Sakkwato. Ka tahi hutal hutal da Sakkwato ka ga bala'ukan da ka faruwa. Ko babu mai magana. Kuna fahimta?
Naja'atu, matan da kika ce a lokacin sarakunan Hausawa an mai da su kamar tukunya. Ba ki da labari Sa'adu da kike tunƙaho da shi fasiki ne, mazinaci ne, ɗan ta'adda ne. A yau matan da kike cewa wai ana amfani da su, wanda kuke cewa ku a gurin ku sarkin Lakurawa, to fasiki ne, mazinaci ne. Mata ake aiko masa. Kin ji abin da 'yan uwanku Fulani suke wa matan Hausawa.
Ba haka suka koro mu daga mun sai hijaban mu. Faranti ba mu ɗauko ba, taki, hatsi, abinci, ba abin da muka ɗauko. Muna biyan suna kashi, suna halbin 'ya'yan mu, gawa ba ta ɗaukuwa. Ga gawar dangi mu muna kallo ba ta ɗaukuwa, ga su nan muna kallo 'ya'ya, ni kaina na 'ya'ya biyu suka kashe mani. 'Ya'ya biyu suka kashe mani, ina kallo ya daga nan aka je da motoci aka ɗauko gawa yake. Ina kallo ina gudu na hawa wani rahi ana ce mai gulbi, a nan suka halba, a nan suka kashe mani 'ya'yan cikin daji. Mutanen na taimaka a yaƙe mu da su, a an san mu makaman nan. Makaman nan sun dame mu. A dare na Allah ga wulakanci su ne ma mata, ga kayan da muka baro an kwashe. Taki, hatsi yau haka muka dira nan a cikin karamar hukumar na ta Faskari, haka muka dira. Abin da za mu ci ga noma, an gyara gonaki an kaibe, sun ce ba za mu yi noma ba. Ba za mu yi noma ba, sun kaibe. Sun mun kaibe kai, mun kaibe gonaki, maza mana nan na ta tabele cikin gari. Suna kuka, suna karawa, ba su ci, ba su sha, mu kama abincin an ba mu. In mun tuna da wahala da muka baro gida, abincin bai hada mama.
Naja'atu, a lokacin ɗan uwanki Buhari ne akai, ba a lokacin sarakunan Hausa da kike nema ki ɓata musu suna ba. Allah ya tsinewa uwar ɗan Fodiyo. Allah kuma ya la'anci zuri'ar ɗan Fodiyo gaba ɗayanta. Mata kike magana a inda al'adar ku kuna gidan mijin ma sai kun fita kun yi zina, kun yi luwaɗi. Ba ku gaji aure ba, fasikai ne ku, mazinata ne ku. Na ɗora miki hujjoji. Naja'atu, ina so in ja kunnenki. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ke mace ce, ni mace ce. Zan miki cin mutuncin da an ce ki fito waje ba za ki fito ba. Ki kiyaye ni na kiyaye ki. Ki je ki nemi asalinku. Ba ki da tushe, ba ki da asali. Ku 'ya'yan cire ne, 'ya'yan zina, 'ya'yan gaba da alfatiya. Yanzu ke in kina da kunya, ku a al'adar ku da ba kwa aure, za ki ce wai a lokacin sarakunan Hausawa wai an mai da mata kamar tukwane, ana amfani da su ana cin zali? Akwai cin zalin da ifaka gonarka ka kasa noma ta? A 'yan Hausa an nace muku ku nemi bindiga, ya ce ai wannan matar tana so ta kawo yaƙi, wai an ce a kashe Fulani. Yau Fulani a dole a kashe su. Ya zama wajibi. Na yi shimfiɗar cewar addinin Musulunci ƙabilanci iyaɗa. Kun san ba na ƙwaina sai da zakara. Gurin Bafulatani zan je. A aka yi Uthman ya shiga musulunci.
Allah kuma zai tabbatar da shi akan gaskiya ta gaske. Abu Jahal, Hamza, afwan Hamza da gaske yake. Duk kafircin da yake da gaske yake. Ya taho wata baiwa ta tare shi ta ce kuna garin nan ana cin mutuncin dan uwanku? Yace kamar ya. Ta ce yanzu Abu Jahal ya zazzage Muhammadu. Yo saboda ya zo da addini, kowa nashi ba ya zo da abin da ya zo da shi garin nan, ƴan uwan shi sun goyi baya ba. Hamza sai ku zauna a ci mutuncin dan uwanku? Sai hamiya, kishin kabilanci, sai kama Hamza. Yana zuwa da kwari da baka a hannun shi, Abu Jahal yana zaune kusa da Ka'aba, sai rabka mishi. Ya ce don ubanka na musulunta. Ba musulmi kuke duka ba to da kani, in ma na musulunta, da kani. Tunda musulmi kuke duka to na musulunta da kani. Kaji shi ba da la ilaha illallah ya fara ba, da ashar ne kuma ya cike da ya musulunta.
A wannan saboda kar a dame da cece ku ce ai ta ce iyayen manzon Allah kafirai ne, kafirai ne. Gashi nan Hamza duk kafircin da yake da gaske yake. Da ashariya ya shiga musulunci. Don haka 'ya'yan Hausawa ku riƙe ƙabilanci, ƙabilanci ya fi addini muhimmanci. Za ku iya canja addini, ba ku iya canja ƙabilar ku ba. Ku riƙe ƙabilar ku. Naja'atu, kin yi zancen mata wai sun zama kamar tukwane, yasa ɗan Fodiyo yaƙi. Shi kuma ɗan Fodiyo ɗan zina ne.
Shi a zinar aka haife shi, kuma shi mazinaci ne. Kuma ke kanki ba mamaki ke ma a zina wata uwarki ta cikin ki. Saboda al'adar ku ce, ba laifi bane, a gurinmu ne muke ce zina. Ku amma kuna ce cire. Ba mamaki ke yar cire ce. Shehin malami, me asalin Fulani? Faɗa wa Naja'atu ka rufe min magana ta.
To bari nan mu tafi kabila Fulani. Bihilla can kai yanzu bai dace kai da ka ce mana a koma al'adun gargajiya kai. Idan kuma bihilla ce wa in zai yi aure wa kwalli ne zai sa ya kalli matar ta bi shi sai ta yi aihuwa ɗaya biyu ba a ɗaura auren, haka za a ci gaba cire ne fa sana'a shi. Yanzu ciren ne za mu koma, to ka ce ba a da ka ciren za mu koma yi.
Naja'atu, ina so in nuna miki lokaci ne yanzu na social media. Kuna da gidan talabijin, kuna da gidan rediyo, kuna da BBC, kuna da France, kuna da Voice of America, kuna da China, kuna da Iran, duka wannan ana yaɗa labarai da harshen Hausa, kuma duk aikin Fulani kuke. Amma kin san wani a cikin wani ikon Ubangiji, audio ɗaya in ɗan gwagwarmaya yi sai in ruguza duk waɗannan gidajen rediyon naku. Ko a Kano, gidan rediyon Rahama har kuɗi an faɗa min na bayar za a yi fira da ni. Aka ce min ga ƙa'idoji, na ce ba zan yadda da wannan ƙa'idojin ba, a faɗi gaskiya. Ba a so in faɗi ta'addancin da Fulani suke. Idan kin musu abin da nake faɗa, ki fito ki ƙalubalance ni, zan faɗa miki mutumin da muka yi haka ɗin da shi. Har akawun na ce a turo min, an ce 30,000 a wannan lokacin ake biya, na ce zan ba da 60,000. A awa ɗaya 30,000 ne. Awa biyu aka ce za a yi min discount in karɓi, za a bani a 50,000, na ce 60,000 zan biya, ba na son ragi. Amma abin in faɗi abin da idace kuka hana ni ko kuma suka hana ni. Naja'atu, ba ki taɓa tsammanin Bahaushe za ki ji wannan a bakinta ba. Naja'atu, ni abin da nake jin tsoro, akwai nan gaba 'ya'yan da za su zo su yi irin waɗannan maganganun ku ce ina ma ni ce. Saboda tura ta kai bango.